Wanda ya azumi ranar Arfa zai samu lada mai girma. Wanda ya azumi ranar Arfa, domin daidai yake da kamar kayi shekara, ko za a kankare maka zunubin shekara 2, shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ina so al'ummar musulmi su dawo da hankalinsu a cikin kansu, su kiyaye abubuwan da malamai suke faɗi na ƙaryare ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan magana da Malam Daurawa yake cewa duk wanda ya azumin rana Arfa, to Allah ya gafarta mai zunubin da ya gabata da kuma zunubin da zai aikata gaba. Wato ya yi subscription kenan na shekara guda, an yafa baya kuma an yafa abin da zai ƙara aikatawa gaba. To aka maka Allah, inda haka ne, to me marabaka kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me marabaka da manzon Allah? Domin duk duniya shine kaɗai aka bashi wannan gatan. Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Shine kaɗai Allah ya bamu wannan tagomashin cewa ya riga da ya gafarta mai abin da ya aikata a baya da kuma abin da zai aikata gaba, in ma zai aikata, balle ma ba zai aikata ba. Kuma sanin cewa din ma ba zai aikata ba, shi sai aka ce an yafe mashi. Saboda shine kaɗai wanda ya fi kowa kyawun zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To aka maka Allah, idan har mutum zai yi azumin rana guda, inda za gane cewa lalle ƙarya aka yi wa manzon Allah. Idan har za ka yi azumin rana guda, wai rana Arfa, a ce kuma Allah ya gafarta ma zunubinka na baya na shekara guda da kuma na gaba na shekara guda, to me marabaka da Annabi? Don haka shi sun ya muke ce muku wayannan mutanen sun zo sun kirkira ƙarerayi, sun jingina ma Allah da manzansa akan abin da Allah bai sabkar da hujja akai ba. Wallahi wannan magana ƙarya ce, wannan magana ƙarya ce. Ba irin wannan salon Allah yake gafarta zunubi ba, a'a. Allah ce waye innama tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika atubu alaihim. Allah ce lallai tuba ita ce ga waɗanda suke aikata aiki mara kyau kuma bisa ga jahilci na rashin sani, thumma yatubuna min qaribin, sannan suka tuba gabanin mutuwa ta zo musu. Allah ce to fa ulaika atubu Allah alaihim, to wa'annan su ne wa'anda Allah ke amsa tuba a wurin su. Sharɗin tuba shine aikin da kake aikatawa ka tuba ka koma zuwa ga Allah, kada ka ƙara aikatawa. Amma a cikin hadisin ba a ce in ya tuba an gafarta mai ba, a kawai in dai ya azumin na wannan yinin guda ɗaya daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana, kawai an riga an yafe mashi. Kuma wallahi ina mai tabbatar muku, kun ga wa'annan abubuwan da ake faɗa muku, wallahi su ne suka yamutsa al'ummar musulmi, suka sanya aka zamanto mafi yawanci an kuma fasikai. A ga musulmi yana zina, a ga musulmi yana caca, a ga musulmi na shan giya, musulmi na ƙarya, musulmi na cin amana, musulmi na kisan kai, musulmi na luwaɗi, musulmi yana cin dukiyar maraya. To babu abin da ke haddasa wa musulmi aikata irin wa'annan miyagun ayyuka sai wa'annan rubabbun hadisan na falololi da ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya akai, ana cewa shine ya faɗa. Yanzu bari tambaye ka, kai ne aka ce an yafe maka shekara ɗaya mai zuwa gaba. Wallahi yadda Allah ya yi zuciya da son zunubi da son aikata laifi, za ka je kana aikata laifi ne hankalinka a kwance. Idan a da kana aikatawa zuciyarka tana ɗarɗar, kana jin ba kyauta ba, kana jin kada Allah ya kama ka, to yanzu an baka lasisin cewa za ka iya zina ta tsawon shekara guda, you are free. Za ka iya yin sata in ka ga kayan mutane ka sace, you are free. Za ka yi kisan kai, you are free. So da yanzu duk ɓarawon da ya aikata wannan azumin da kuma yaƙinin cewa an yafe masa shekara ta baya da kuma subscription na shekara guda, to me zai hana shi ci gaba da sata? Mazinata, me zai hana su ci gaba da zina? Yan Boko Haram masu kisan kai, yan bandit da kuma yan kidnapping, me zai hana su daina aikin da suke aikatawa? Babu. Domin dama abin da bawa ke tsoro shine kamun Allah. To an ce kamun an riga da an yafe maka, ba za a kama ka ba. Ha ba, ina hankalinmu yake? Ina tunaninmu yake? Daraja da Allah kaɗai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗauke ta an ba mu kowa, cewa in kai azumin rana ɗaya, azumin rana ɗaya, ko azumin watan Ramadan da Allah ya sanya shi matsayin wata guda, Allah bai faɗi wannan maganar ba. Balantana wannan cewa na wannan Arfa.
Duk cikin Qur'ani daga Bakara zuwa Nas babu inda Allah ya magana akan wani azumi a ranar Arfa, wallahi babu. In kuma akwai, na jefa ƙalubale a kaman aure. Don Allah ku daina yi wa Allah ƙarya, ku daina yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Ko riga kun gurɓata al'ummar musulmi, sun zama to fasikai, sun zama to miyagun mutane a cikin al'umma. Yanzu a irin wannan karantarwar, me zai hana a aje takalmi a masallaci a fito a samu cewa an sace? Agogon masallaci sai an sa mai hankwa da ƙarfe an kulle saboda me? Barayi. Janareton masallaci sai an sa cikin ɗaki an kulle. Masallacin karan kanshi in an tashi da sallah sai an sanya sai an sa mai lock an kulle saboda me? In aka bar shi buɗe, hatta da Qur'anin masallacin sacewa za a yi. To me zai hana ba za a yi satar ba? Kun ce mutane an riga an gafarta musu, wai ba ma abin da ma ya wuce ba, a har abin da zai zo nan gaba an riga da an yafi. Wace irin karantawa ce wannan? Kuma in an ce nuna wurin cin Qur'ani inda Allah ya wannan batun, babu. In an ce ina ka samu, a ce wai ruwaya ce, wai an wane, an wane, an wane, an wane. Don Allah ku yi tsoron Allah, ku daina annabi ƙarya. Ku tsaya iyakar abin da Allah ya faɗa ma annabi, annabi sallallahu ya faɗa ma al'umma. Shine me? Shine wahayi na Alƙur'ani. In kun san ba za ku iya takaituwa akan iya faɗin gaske Ƙur'ani ba ko, to ku bashi. Ba wanda Allah ya ma wahayin cewa sai ya zama malami. Babu wanda Allah ya ma wahayi har cikin gidan shi aka ce wane je ka karantar. Wallahi da cikin mu babu. Kowa niyya yake, ganin dama ce yake miƙewa ya ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. To in kun san ba za ku iya karanta mutane gaskiyar abin da Allah ya faɗa ba, Allah dama cewa yi wa qulil haqqu min rabbikum, ku faɗi gaskiyar nan da gurin mai renon ku Allah. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so ya ga dama ya yadda. Wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya so ya ƙi yadda ya kafirci. Don haka a matsayinka na musulmi kuma wanda yake ƙoƙarin tuba zuwa ga Allah, to ba azumin rana Arfa ba ne ba zai kankare maka zunubi, wallahi bai kankare ba. Hanya ɗaya ce ta kankare zunubi, shine ka tuba wannan laifin, in ma dai zina ce kake yi ko kike yi, ki tuba ki bari, sannan ki istighfari. In ma kai ɓarawo ne ko ke ɓarauniya ce, ba azumin Arfa ba ne zai kankare maka wannan zunubin har ma a baka chance na cewa wai za ka ƙara shekara guda kana aikata wannan zunuban, wai an riga an yafe maka. Wallahi a daina yaudararka, a daina yaudararki. Ki tuba, ka tuba, ka bari. In ma kai maci amana ne ko mai karya alƙawari ne ko kai munafiki ne, ba azumin Arfa ba ne ba zai kankare maka wannan zunuban ba. Balantana har a ce ma wai an maka subscription na shekara ɗaya mai zuwa. A'a, ka tuba, aikin ka daina, ka tuba zuwa ga Allah. Ki sanya Allah ke cewa a cikin siffofi na masu imani, wallazina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ce daga cikin siffofin masu imani su ne wallazina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, su ne wa'anda a lokacin da suka aikata aiki na alfasha ko kuma suka zalunci kawunansu, zakarullaha, sai suka tuna Allah ko aka tuna masu da Allah. Allah ya ce fastaghfaru li dhunubihim, nan take sai su nemi gafaran mai renansu Allah, su tuba su daina. Wa may yaghfiru dhunub illa Allah, babu waye ne mai gafarta zunubi face Allah. Kuma walam yusirru ala ma fa'alu, ba su ci gaba da aikata wannan aikin na alfasha, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani. Ashe kenan aiki na zunubi in dai tuba ce, tuba ta tsakanin da Allah shine in ka daina kawai ka daina malam. Kada a yaudare ka, kada a cuce ka, kakka bari ya bata maka addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.